A ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 2026 aka buɗe wannan gagarumin biki na gasar kamun kifi a ƙasar Argungu tsawon kwanaki 4. Bikin mai cike da tarihi da wasannin al'adu irin sa karo na 61 bayan shafe shekaru 6 ba tare da yinsa ba. Gasar wasannin da aka gabatar irin tseren jakuna da raƙuma, gasar harbin danƙo da kibiya, zuwa fiɗar dabbobi da baje kolin amfanin gona da manoman ƙasar Argungu ke nomawa, ya ja hankalin mutane da mahalarta ga muhimman abubuwan da Kabawa ke mayar da hankali a haƙiƙanin rayuwarsu.
Mun kira duk wani mai sana'ar noma shi kawo kai ne, shi kawo kayan da yake iya gwada ma mutane. Hakikanin gaskiya, muna da runhuwa ta kai 350. A cikin runhunan nan duk abin da kake nema na kayan noma akwai shi. Baya gare ni kaga shinkafa. Wannan shinkafa Kebbi an ka noma ta, Kebbi State. Mun amso ta ne daga hannun manomanmu kuma mun biya su.
Shiga ruwa da nau'in wasannin da ake yi na laluben kifi da hannu da nuta cikin ruwa da tseren kwale-kwale na maza da mata sun nuna wa duniya yadda Kabawa ke martaba ruwa da kuma ƙwarewar da suke da ita a wannan ɓangare. Kuma wannan ya sa mutanen da suka zo daga ciki da wajen Najeriya na bayyana irin wasannin da suka fi ɗaukar hankalinsu.
Wallahi wasanni dai sun ƙayatar da mu, kuma an yi ƙayatar da jiya dai an yi gasa halbin baka da kausu. An yi sai da an haƙare ta da ni, kuma an yi wasan sukuwar raƙuma, an yi wasan sukuwar jakkai, duk tare da ni na gani, kuma alhamdulillah.
Tun da na tashi a rayuwata, tun daga wayuna har zuwa yanzu, ban taɓa ganin bikin kamun kifin da ya ƙayatar irin wanga ba. Mun ga wasanni kala-kala, har da wasannin da ba mu taɓa gani ba.
Irin fitar da sarakuna da hakimai na ƙasar Argungu suka yi a hawan daba bisa raƙuma da dawakai na ado da ƙyalƙyali ya ƙara tabbatar da yadda masarautar Argungu ke baiwa sarauta muhimmanci.
A gaskiya wannan hawan daba din alhamdulillahi, don masu sarautu na wannan masarauta din, to turn out nasu kuma ko kuma fitowar da suka yi, wanda suka yi hawan ya fi wanda aka yi shekara 6 da suka wuce, don rabonmu da a yi wannan din tun shekara 2020.
Ko baya ga sauran wasu wasanni da aka gudanar a ranar ƙarshe ta kamun kifi, an ƙiyasta mutane 50,000 ne suka afka kogin Matan Fada, kuma an kama kifi tare da lashe kyautukan motoci, babura, maƙudan kuɗi da kuma kujerar aikin hajji.
To na sai da annan mun je bakin ruwa ne, an ka ba mu kuma muka shiga ruwa. Allah ka dani ta ƙasa sai na Allah barka sai kamo ta kore ita.
Lokacin da aka auna kifin nan aka ce kai ne ka zama na ɗaya, ya ka ji a ranka?
A farin cikin ba kayan biyu mai gida, an ba ni kujerar Saudiya ɗaya, an ba mota biyu, an ba ni kuɗi miliyan 1. Uwa ya wani ya yanzu ma ga sun tomi murna sosai, ga mutane da su yanzu ai sun murna.
Mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya bayyana irin muhimman abubuwan da wannan gasar bikin kamun kifi ke da shi.
Al'ada ce, ba wai kifi ba ne center nata. Tsakiyar ta ba kifi ba ne, tsakiyar ta haɗin kai ne, yafuwa, zaman lafiya da zumunci. Wanda ke kowa na buƙatar shi domin ya samu yalwa a da rayuwa mai albarka.